Assalamu alaikum masu sauraro, tare da fatan alkhairi a gare ku. Rufaffen Duma kashi na 23. Bismillahirrahmanirrahim. To gaya min, me ya faru? Wani ne yake bamu, yake cewa mu siyar mu kai masa kuɗin, sai a bamu kuɗin abincin da za mu ci da wurin kwana. Wa ya kawo ku makaranta? Shi ne yasa aka saka mu a makarantu domin muna saida wa ɗalibai. Maryam ta cika da mamaki, a maimakon ya saka su domin su sami ilimi, sai ya gara ya amfani da su ya sayar da ƙwaya yara su cutu. A ina yake? Kuma waye shi? Ba mu sani ba, kawai dai mun san Oga Inu. Oga Inu? A ina yake shi? In an tashi ne ake ɗaukar mu a wata mota baƙar jeep, mu takwas ne duka a makarantun private, wasu a manyan aji SS, wasu kuma a ƙananan ajujuwa JS. Maryam ta gyara zama da kuma wayarta da take ɗaukan bidiyo ta ce, sai kuma ina? Ban gane ba. Nan muka dakata, yanzu kuma za mu ɗora. Ina nufin bayan makaranta sai ta wace hanyar ce kuma kuke sai da ƙwayoyin? Akwai wasu akan bola kamar mahaukata, amma da yawansu ba mahaukata ba ne ba, masu sai da ƙwayoyi ne. Akwai 'yan mata masu sai da abinci a bakin layi, su ma ana safarar ƙwayoyi ta hanyar su. 'Yan daba na siya da zuma siyar da abinci. Wasu lokutan kuma akan siya a gidajen wasu mata masu zaman kansu. Ana yin hakan ne saboda jami'ai ba su fiye ankarewa da su ba, bare kuma su sa musu ido. Shi yasa haka ake samun kuɗaɗe sosai. Maryam ta ɗaura hannu kan ƙirjinta cike da tashin hankali. Kenan yara nawa aka salwantarwa da rayuwa? Tabbas babu yadda za a yi a sa wa ɗaliban sakandare ido a wannan harka. Ba wanda zai kawo masu tallan abinci ma na safarar ƙwayoyi a haka a fakaice, bare kuma mata a cikin gidajensu. Iska ta furzar daga bakinta ce da shi, wannan abin da ka gani yau ya faru da Abdulmalik, sanadin abin da ka bashi ya sha, ta mai yawa ne, sakamako ne na shaye-shaye. Kai a karan kanka, ka lura da cewa shaye-shaye ba wasa bane ba, domin an ce a guji miyagun ƙwayoyi, ba yana nufin ana son hana mu cin daɗin rayuwarku ba ne, don kare ku ne daga mutuwa, irin wadda kuka gani yau ta Abdulmalik. Aliyu ya yi shiru yana share hawayen da suka zubo masa na da na sani. Ba da son raina bane ni ma nake yi ba, saboda mu samu abinci ne da wurin kwana, ba mu da kowa, an kwaso mu daga garuruwa mabambanta kuma duk harkar da muke yi kenan. Za mu taimake ku, akwai inda ake kai irin ku kuma ake ba ku kulawa. Zan kai ku wurin su. Shikenan. Maryam ta fita daga ofishin ta kira Rashid a waya, ta sanar masa da yanzu akwai aikin da ta samo musu, kuma aikin na da amfani sosai. Ba tare da ya ji ainihin labarin ba ya haɗa kan yara suka tafi, inda ya ji daɗi ma da Rayyan baya nan bai shigo ba yau. A harabar makarantar suka haɗe ta yi mai bayani a taƙaice, ya jinjina wa lamarin. Kasancewa an tashi daga makaranta ba za su samu sauran yaran ba, shi ma Aliyu don an riga an kama shi ne. Suka shiga cikin motar 'yan sanda suka tafi. Aliyu ya dinga nuna musu inda za su bi. A inda ya saba zaman jiran a zuwa mishi kuɗin da suka yi, ya tsaya su kuma suka tsaya daga nesa kaɗan. Maryam ta bashi ƙarfin gwiwa da ya nutsu babu abin da zai same shi. Bayan mintuna kaɗan samari guda biyu suka nufi inda yake. Dukkanin su biyun suna sanye da baƙar riga mai hot, fuskokinsu ɗauke da tsatsauran kallo. Yau nawa ka sayar? Bala ya tambaya yana zaro ta ƙaramar leda cike da farin ƙura. Aliyu ya sunkuyar da kansa ya ce, Oga Bala, yau guda uku kacal na siyar, ga uwar kuɗin ga ribar. Ɗaya matashin ya karɓi kuɗin ya ƙirga su, ya murmushi mai sanyi. Ka yi da kyau yaro, amma ka tabbatar ba wanda ya gano ka? Dan na sani wannan makarantar tana da tsatsauran malamai. Aliyu ya yi shiru yana tunanin Abdulmalik da ya kusa mutuwa yau. Ya ɗan shiru sai kuma ya ce, Oga Bala, wannan abin yana kashe mutane. Yau akwai wani yaro ɗan JS1, Abdulmalik, ya kusa mutuwa yana asibiti a kwance. Bala ya yi dariya cike da raini ya ce, idan ya mutu, sai ya samu ɗan iska mai son gwadawa. Ka sani, wannan ce hanyar samun kuɗinmu, sai mun samu kuɗin kuma za mu ci abinci. Ba ta hanyar tausayi za mu ci abinci ba. Idan kuma tsoro kake ji, to ka daina domin ko za ka rasa numfashinka. Bala ya faɗa da tabbaci a cikin maganarsa. Maganar kuwa ta saka jikin Aliyu ya yi sanyi, domin ko idan suka gane an haɗa baki da shi domin a kama su, za su iya cutar da shi. Domin kuwa su suna kallon safarar ƙwayoyi a matsayin kasuwanci kawai, ba wai ganin yarintar yaran ba. Ba su yawo ne ba suka ga an kewaye su da bindigu. Rashid da tim ɗinsa ne suka yi musu ƙawanya. Kallon yaron Bala ya ce, kai, cin amana? Maryam da ke naɗe komai ta katse masa hanzari ta hanyar jefa masa tambaya. Shin, me riba ka na saka yara aikata wannan ɗanyen aikin da kuma wasa da rayuwar yara domin kasuwancin ku kawai? Ya ɓalla mata harara ya kalli Aliyu ya ce, za ka gane cewa ka ci amanar mu, ka jirayi Oga Rocha. Maryam ta ƙarasa rahotonta, ta adana cikin jaka, ta kalli Rashid ta ce, Na gode yallaɓai, amma ka san ina da meeting da kai ko? Yana murmushi ya ce da ita, na sani mana, amma ba yanzu lokacin da ya dace ba. Ni a ganina a fara magance wannan tashin hankali. Principals su wayar da kan yara a makaranta da nuna musu illar shan ƙwaya. Sannan NDLEA ta shiga maganar ta yi bita a makarantu ta hanyar nuna musu illar shan ƙwayoyi da abin da hakan ke haifarwa. Maryam ta ce, haka ya kamata a yi kam, ina tare da kai. Su ma iyaye sai an ja musu kunne kan kula da al'amuran yaransu da farga a lokacin da suka fara ganin sauyi a tare da yara. Domin yin shan ƙwaya ya zama ruwan dare a ko'ina. Sai mun yi waya jaruma. Ya faɗa yana sara mata. Dariya ta kawai. Rashid ya tafi da Aliyu da zuma kai shi can NDLEA office domin su san yadda za su yi da shi ta fannin kulawa da muhalli. Washe gari. Bayan an kammala assembly, principal ɗin makaranta, Mr. Dalhatu Datti, ya tsaya a gaban ɗalibai, fuskar shi a ɗaure kamar wanda hadari ya taso, ko bai taɓa yin dariya ba. Hakan ya saka kowane ɗalibi ya shiga taitayinsa da kuma nutsuwa. Malam Dalhatu ya ce, "Ku saurare ni," ya faɗa cikin nutsuwa da murya mai nauyi. Abdulmalik da kuka sani, har yanzu yana kwance a asibiti. Dalili? Shan miyagun ƙwayoyi. Wannan makaranta ba za ta zara ido tana kallon wannan bala'in ba. Filin ya yi tsit, babu motsin komai sai iya muryar principal. Ya ja musu kunne sosai, ya kuma gaya musu ana gayyatar iyayen su zo makaranta washe gari, wato PTA meeting. Kafin a tashi an buga takardar kowane ɗalibi an bashi domin sanar da iyaye ana buƙatar su a makaranta gobe-gobe. Maryam kuwa ta bawa Abid Sa'id rahoton ya kai a saka, amma ka a saka sunanta, ya saka nashi. Ba ta son Shenas ta ce ba ta jin maganarta. Yadda ta faɗa haka Abid Sa'id ya yi. Wannan labari ya janyo cece-kuce tsakanin al'umma, inda da dama suke ganin haka a matsayin sakacin iyaye da malamai kawai. Shin su al'ummar sun manta su ma suna da ikon sa ido akan yara? Ko al'umma na tunanin iya yaran da ka haifa daga cikinka ne kake da ikon gyara su? Maryam ta tambayi kanta. Wannan abu ya saka ta shiga shafin da ta yi dogon rubutu a fejinta na Facebook da Instagram. Al'umma, ya kamata mu farka. Kullum idan yaro ya lalace, abin farko da muke sa gaba shi ne zargin tarbiyyar iyaye, sai kuma a wulaƙanta malamai. Amma mu tambayi kanmu, mu faɗa wa kanmu gaskiya mana. Mu a matsayin al'umma me muke yi? Shin mun taɓa lura da abokanan da yaran suke mu'amala da su kullum? Shin iya yaran da muka haifa a cikinmu ne abin luran mu kawai? Kowa fa sai Allah ya tambaye shi. Miyagun abokanai suna lalata yara fiye da yadda rashin tarbiyya daga gida ko makaranta zai iya lalata su. Matsin lambar abokanai abu ne mai ƙarfi, daga shaye-shaye zuwa zama 'yan daba, har da shiga ƙungiyoyi masu aikata ɓarna. Idan muka yi shiru muka yi kamar ba mu gani ba, to mu ma muna da sa hannu a lalacewarsu. Mun taɓa tambayar kanmu me ya kamata mu yi? Me za mu iya yi? Mu kula da abokanan yaranmu, me suke yi? Mu san su, mu san iyayensu. Mu saurari yaranmu, musamman idan suna yawaita ƙorafi akan miyagun halaye na abokanansu. Mu ƙirƙiri hanyoyin nishaɗi masu kyau, kamar ƙungiyoyin wasanni, karatu da taron matasa masu amfani. Mu daina yaban 'yan ɗaya dillalan ƙwayoyi da sunan jarumta ko street sense. Yara na girma ne yadda al'umma ta shuka su. Idan muka shuka ciyawa, za mu girbi ciyawa. Wannan ba aikin iyaye da malamai kaɗai ba ne ba, aikinmu ne gaba ɗaya. Mu tashi tsaye mu kula da matasa domin kare makomarsu. Maryam Kabir. Maryam na buɗe wayarta ta ga saƙonnin mutane kala-kala. Aisha Fulani. Gaskiyar magana kenan Hajiya Maryam. Muna zargin malamai amma mu kanmu muna barin yaran mu su fita ba tare da mun san inda suke zuwa ba. Maryam ta yi like ta wuce na gaba. Saminu Bello. Wallahi wannan matsalan ka group ta lalata yara da yawa a unguwarmu. Ya kamata mu haɗa kanmu mu wayar da kan iyaye. Shi ma Maryam ta yi like ta wuce na gaba. Hauwa Iro. Ni kaina shaida ce, yaro mai hankali da ladabi ya lalace saboda abokanai masu shaye-shaye. Abin ya tsaya min a rai, na ji ciwon hakan sosai. Maryam ta yi like ta yi gaba. Aliyu Tanimu. Yawancin mu mun fi yin sharhi idan abu ya faru, amma ba ma ɗaukar mataki kafin abin ya faru. Yanzu ne lokacin da ya kamata mu fara aiki da jininmu da hankalinmu domin gyara gobenmu. Maryam shi ma ta danna masa like. Comment dai kala-kala tana ta liking. Da ta gaji kuma ta tashi ta ajiye wayar. Wata ‘yar ƙaramar jakata mai launin baƙi ta ɗauko, wanda take ajiye dukkanin wasu takardu da ta samu a matsayin shaidu. Tana son ta fara aiki amma ba yanzu ba. So take ta samu dogon zama kamar a weekend ta haɗa dukkanin wasu bayanai. Zainab ce ta faɗo mata, ko tana cikin wani yanayi Allah masani. Tuno hakan da ta yi sa ta ɗauko wayarta ta kira Muhammad. Bai ɗaga ba, ta san yana wani aikin ne. Haka ta haƙura ta bari idan ya gama zai kira ta. Sai ta gaya mai zancen Zainab ko zai iya taimakawa a samu lauya mai kyau da zai tsaya mata a fito da ita. Abu na biyu kuma, tana son bincike akan Rayyan don ta san makasudinsa. Sanin Rayyan kuma dole sai ta samu zama da Rashid, sai kuma Ta binciko waye Waziri da matsayinsa. Kamar yadda makaranta ta tsara, hakan ce ta kasance. Washe gari aka yi taron iyaye da malamai. Shugaban PTA ya ce, "Ya kamata mu ɗauki matakin gaggawa. Muna buƙatar kwamitin da zai saka idanu ya kuma wayar da kan yaranmu." Kowa ya yi na'am da wannan shawara. A nan ne aka kafa kwamiti nan take. Malam Datti ya zama shugaba. Hajiya Larai daga ɓangaren PTA ta zama mataimakiya. Malama Hafsatu ta zama kansila. A nan aka zaɓi head boy domin ya zama wakilin ɗalibai domin ya kawo abin da suke ciki. Malama Hafsatu ta ba da shawara a gayyato NDLEA, su ne za su iya gaya wa yara gaskiya da kuma illolin shan ƙwaya, don a fitar da su daga duhu akan ta'ammali da shan ƙwayoyi. Kowa ya yi na'am da wannan shawara, aka rubuta wasiƙa aka aika ofishinsu. Glass ɗin kan fuskarta ta zare ta ajiye kan tebur ta fesar da iska. Ruwa ya tura mata gaban ta ya gyara zama ya ce, "Sannu da zuwa, Maryamu." "Yauwa Rashid, na gode da ka amsa gayyata ta." "An zo gaɓar da ya kamata na amsa gayyatar taki ne, Maryam." "Wato dai idan na fahimta, tuntuni ina cikin wasan ka ko? Ko dai kuma yanzu ne aka sako ni a cikin shirin?" "Ko ɗaya, kin yarda cewa mutane suna haɗuwa da juna da dalili?" Maryam ta ce, "Na yarda da haka mana." "To ki ɗauka a haka." "Na ɗauka. Me yake so ki sani?" "Komai. Ina nufin komai da ka sani ko ya kamata na sani." "Maryam, komai na duniya da kike gani yana faruwa ne da dalili. Da ni da Samir da Smith da Paul mun haɗu ne da dalili." Maryam ta gyara zama ta kuma kalli gefenta. Ta haɗe hannayenta biyu ta ce, "Rashid, me ya faru da Paul?" "Paul jami'i ne, amma ɗan leƙen asiri. Yana tattara bayanai ne akan wasu manyan ƙusoshi waɗanda suka kafa wata ƙungiya shekara da shekaru. Ana kiran ƙungiyar da suna Garkuwar Duhu, ma'ana masu ɓoye gaskiya a cikin duhu, ta yadda za su ci karensu babu babbaka, babu wanda ya san wanda ya kafa ta a fuska, amma ana kiransa da suna Boss. Sai babban yaronsa ana ce masa Waziri, babban yaron Boss, duk wani saƙo ta hanyarsa yake zuwa." Maryam ta katse shi, "Yi haƙuri, amma shi Wazirin waye shi?" "Waziri babban yaron Boss ne, ya taso ne a ƙauyen da ba kowa ke iya samun nasara ba, sai wanda ya mallaki hikima da iya zama tsakanin manya. Lokaci ɗaya suka shigo garin Kaduna shi da amininsa Barau. Tuntuni ya gane cewa duniya ba ta yi wa marasa tsari adalci, da haka ya fara koyon dabarun rayuwa. Tun bai da komai har ya zama wani mai faɗa a ji. Yana da basira amma baya son jagoranci. Ya kasance mutum mai amfani da damarsa da ikonsa da kaifin basirarsa wajen ganin ya haɗa mutane masu ƙarfi da kuma ɓoyayyen al'amura na kasuwanci. Bayan shigowarsa Kaduna ya faɗa kasuwanci, bai tsaya jiran aikin gwamnati ba, ya haɗu da matasa masu kuzari da ƙwazo, ya kuma kafa kansa ta hanyar hulɗa da manyan 'yan kasuwa. Daga nan ne ya gane cewa siyasa da kuɗi suna tafiya hannu da hannu ne. A hankali ya kafa wata ƙungiya wacce ta haɗa da manyan 'yan siyasa wanda suke da buƙatar matasa masu ƙarfin hali wajen gudanar da manufofinsu a ƙasa. Ya kuma haɗa da 'yan kasuwa waɗanda suke da buƙatar kariya daga haraji ko matsalolin gwamnati. Suna kuma neman hanyoyin shiga gwamnati. Ya haɗa da 'yan jarida waɗanda ke ba shi damar ya fito da labarin da yake so, ya kuma rufe waɗanda ba su da amfani a wurinsa. Ya haɗa da 'yan sanda waɗanda suke ba shi bayanan sirri, kariya daga shirin kama shi, da kuma hanyar tserewa idan hanyar ta tara ƙayoyi masu suka ƙafafuwa. Sai dai fa babu wanda ya san cewa akwai wani hannu akan Waziri wanda yake shirya musu komai. A lokacin duk sun ɗauka cewa Waziri shine boss saboda tsarinsa da kuma tasirinsa. Duk wani shiri na siyasa ko kasuwanci a birni baya yiwuwa sai da yardar Waziri. Duk ƙuruciyarsa bai hana manyan mutane nuna masa girmamawa ba. A hankali ƙungiyarsu ta yi tasiri ta kuma yi ƙarin da babu wanda ya isa ya tono su da al'amuransu ko abin da suke aikatawa. Abokanan gabansu ma sun kara sun bari a banza saboda ya iya siyasa ya kuma iya yin amfani da jarida wajen zubar da mutuncin ɗan adawa ko ya sa a kama mutum ba tare da ya san laifin da ya aikata ba. Maryam ta ajiye biron ta ce, "Amma waye boss ɗin? Kuma a yanzu me suke so ko me suke son aikatawa?" "Ba a san boss ba, amma ki sani akwai abubuwan da ake aikata ta ƙarƙashin ƙasa wanda Paul da Samir suka so su tona su kuma aka neme su aka rasa. Babu labarinsu, babu dalilinsu, kuma suna nan da ransu." "Amma Rashid, me a cikin tsohuwar tashar jirgin da ba amfani da shi tsawon shekaru? Me yasa ake jin kuka ko wasa ko hayaniya a ciki, musamman da dare? Me yasa idan aka bi hanyar ba a dawowa? Kai ma kana ganin akwai aljana a ciki ko fatalwa kamar yadda ake faɗa?" Rashid ya ɗan numfasa kafin ya ce da ita, "Ban sani ba, abin da Samir ya je gani kenan, wannan koma waye a cikin tashar yake." Maryam ta yi shiru tana nazarin maganganun Rashid. Ba mai gadi ma ya ambaci tashar jirgin, har ma ya bata wasu mabuɗan sirri. Shin ta gaya wa Rashid ko ta bashi a ranta?
Tambayar da ta yi wa kanta kenan. Hannu ya sa da ke tebur ɗin ta yi firgit ta dawo hayyacinta. Rashid, akwai cakwakiya. Wannan dimar ina tsoron ranar da za ta fashe. Domin ko idan ta fashe, akwai da yawa da za su girgiza, za su firgita, za kuma su afka cikin tafkin da na sani. Amma shi Paul, me ya same shi? Sunaye, laifuka da masu aikata su. Daɗin daɗawa ya sa an kama Chief Henry, ya sami shiga wani taro nasu, har ya naɗo wasu bayanai, sai dai bai kai gaba da bayanan ba, suka kama shi, ba a kuma ji daga gurinsa ba. Hannu ta saka ta dafa kanta tana jin yana sara mata. Rashid ya yi murmushi ya ce, "Rayyan." Ta daga kanta da sauri ta ce, "Me ka ce?" Rayyan. Kana nufin a cikinsu yake? Kamar yadda na gaya miki, suna da yawa kuma suna da mutane a gwamnati iri-iri. Su ba mutum ɗaya bane ba, su mutane ne da yawa masu mulki, tsaro da kuma kuɗi. Abin da suke so shi ake yi a ƙasar nan. Su ma suna da babansu, babansu ma yana da babansa, mulkin mallaka ake yi. Ai ko sai na bankaɗo da sirrin da yake ɓoye. Maryam, na fi son a gama zaɓe ranar Asabar sai mu samu mu ci gaba da bincike yadda ya kamata. Zan iya jira kuwa? Maryam, jira jira saboda biyu tafi ɗaya. Haka ne, na gode da wannan bayanin. And Nimra Waziri tsohuwar budurwar Muhammad Sagir ce kuma ya ga Waziri. Ita ce raunin Waziri kuma ana zarginta da kashe ƙawarta, amma an daina tonuwar kes ɗin daga sama. Wannan labari zai iya zama miki makami kuma ya ɗauke hankalin Waziri har mu yi nasara a kansa ta hanyar shiga tsohuwar tasha. Rayyan ke jan ragamar kes ɗin, ana neman wanda zai ɗauki nauyin laifin ne. Maryam ta ja kujerar ta gaba sosai kusa da Rashid ta ce, "Me kake nufi?" Ina nufin ki taɓa Nimra. Waziri da kansa zai kawo kansa wurinki. Ta yaya zan nemo shaidu a kanta? Muhammad Sagir. Askwan ta koma da baya ta zauna da kyau. Ta maimaita sunan Muhammad Sagir kafin ta ce, "Me kake nufi?" Yana da shaida a wurinsa. Ke yana da masaniya akan Abdullah da alaƙarsa da Barau. Kin taɓa tambayar kanki dalilin da yasa baya son mahaifinsa? Maryam ta saurin jijjiga kai alamun a'a. Tsabar ruɗani ma sai ta kasa cewa komai sai kallo. Na san kina son Muhammad, amma dole ne ki amfani da basirarki da son da kike yi masa ki neman mafita. Idan soyayya za ta iya zama rauni, to tabbas za ta iya zama ƙarfinki. Na san kin gane nufina, ba sai na buɗa miki ba. Maryam ta shiga halwa ta rikice, ko aka ambata ko aka samu, sai ta ga yana da alaƙa da ɗaya. Dole ne Nimra ta shigo cikin wasan yanzu. A hankali ta ce, "Na gode Rashid, amma ina son ka ci gaba da sawa Rayyan ido. Dole zai yi kuskure wata rana kuma kuskuren nasa muke jira." Rashid ya miƙe yana murmushi ya ce, "Ki ƙara buɗe idanuwanki da kyau, ki kuma buɗe kunnuwanki da kyau. Rayyan ai ya riga da yayi kuskure tunda har ya shigo gonaki. Bara na baki hint." Kallon ƙarin bayani ta yi masa. Lilian James ya ce da ita, "Wannan matar, ki ganta ku yi magana, za ta taimaka miki saboda sun taɓa mata wuƙa a ciki ne." Wani makirin murmushi ta saki ta miƙe ita ma ta saka gilas ɗinta ta ce, "Allah ya ba mu nasara. Na gane karatun. Idan kana son ka samu nasara daga abokin gabanka, to ka yi tunani irin na abokin gabanka, sai ka samu abin da kake so. Na gode. Ina ji a jikina na kusa na samu nasara akan maƙiyanmu. Mu talakawan da ba a so a ga mun zauna lafiya, saboda kan mu tambayi ya ake mulkanmu." Jaruma kenan. Daɗi na da ke, kwanye na ja Maryam, a aikin jarida zaki doguwar tafiya, amma mai cike da ƙalubale, hanya ba mai sauƙi ba ce. Na sani, shi yasa nake ƙaunar wasa da wuta. Na gamsu. Ya faɗa yana nuna mata babban yatsansa alamun jinjina. Daga nan suka yi sallama suka rabu. Tun a hanya take tunanin ta yadda za a yi ta mallaki shaida da ke wurin Muhammad, amma ta za ta samu? Ita ce tambayar da ke nukusar ta a rai. Face mask ta saka, ta jingina da ɗaya ɓarin na adaidaita sahu, ta kwanta tana nazarin maganganunta da Rashid. Bata haƙura ba sai da ta yi googling akan Waziri da iyalinsa. Ta kuma gane Nimra a wani hoto, yarinyar da ta gani ce a ofis ɗin Muhammad. Abubuwa biyu take sakawa a cikin ranta. Ta amshi tayin soyayyar Rayyan, duk da ta san aiko shi aka yi yayi aiki a kanta, ko kuma ta amshi tayin auren Muhammad domin ta sa Barau ido. To ai Muhammad da Barau ba a gida ɗaya suke da zama ba. Ta yaya za ta san me yake faruwa? Ji ta yi kamar kanta zai fashe, ta fesar da wata iska mai zafi. Daidai nan mai Adaidaita Sahu ya ce, "An zo hajiya." Kuɗinsa ta bashi ta sauka. Sai da ta shiga gidan Soban kafin ta shiga gida. A falo ta tarar da Mama da Zubaida suna hira, suna cin gyaɗa da faffiya, suna kallo a TV. Zaunawa ta yi a ƙasa ta ce, "Mama, ina wuni, ya zaman gida?" "Ga muna muna lafiya, muna shanawa son ranmu. Yaya aikin agogo?" Maryam ta yi dariya haɗa ta da agogo da ta yi, sannan ta ce, "Kai mama." Zubaida ma ta yi dariya. Maryam ta ce, "Wallahi haƙoran nan suka fito sai na musge su." Aiko ta sa hannu ta rufe bakin tana danne dariya. Mama ta ce, "A'a, ba za ki daki takura wa ‘yata ba. Ta tara ko matsanki kawai ki ɗakin ki."
Maryam ta ce, "Na bani, ke Zubaida kin yi asiri kin raba ni da mama a matsayin nan ta auta." Sun jima suna barkwanci kafin ta shige ciki domin ta yi wanka. Kafin ta fito an kai mata abinci cikin ɗakinta. Ta yi sallar magariba sannan ta ci abincin. Tana gamawa ta shanye zoɓon ta kwanta. A kan sallaya nan bacci ya ɗauke ta. Misalin ƙarfe 9 na dare ta farka cike da kasala da gajiya. Tana hamma tana salati, ta miƙe ta shiga ban ɗaki ta kuskure bakinta, ta kuma yin alwala. Sallar isha'i ta yi sannan ta yi shafa'i da wuturi haɗe da yin addu'ar Allah ya bata ikon bayyana gaskiya kamar koyaushe. Ta shiga aiki ne domin ramuwa, amma yanzu tana jin ba ita kaɗai za ta ramawa ba, hatta waɗanda aka cuta, wato talakawa. Faɗan yanzu ba iya nata ba ne ba, na kowa ne, domin kowa victim ne. Tana tsaka da tunani ne kira ya shigo mata, ko da ta duba sunan Muhammad ne. Tuni ta soya masa suna zuwa Sadauki. Murmushi ta yi ta ɗaga, murya ta cike da so ta yi masa sallama. "Assalamu alaikum." "Wa alaikum assalam, miss." Ya faɗa muryarsa a kasalance cike da nutsuwa. Shiru ne ɗan ratsa tsakaninsu da ɗan lokaci kafin ya ce, "Na kasa bacci yau, sai tunaninki nake, kin hana min zuciyata sakat." Zuciyar Maryam ta yi wani zillo, ta limshe idanuwanta tana jin kamar yana kusa da ita. A hankali ta ce, "Ni ma haka, tunaninka nake ɗazu ma ai na kira ka amma baka ɗauka ba." "Aiki, miss, yau ba mu huta ba, muna kan wani aikin babban project ne." "Ayya, Allah ya bayar da nasara." "Amin miss, amin. Na ƙosa miss." "Da me?" Sarai kin gane. "Ban gane ba." Mai ƙarya. Ɗan wuta. Kafin a jima, "Sadauki." Ta faɗa tana sunne kai cikin fulo kamar yana ganin ta. Ga mamakinta sai ta sautin dariyarsa kaɗan ya ce, "Ina ma ni ne a matsayin filon nan, da kuwa na zama ɗan gata." La ila. Suka ci gaba da tattaunawa cike da nutsuwa, ji suke kamar duniyar ta tsaya. Sautin muryoyinsu ya zama musu tamkar waƙa a kunnuwansu, su yi dariya su ɗora. "Kin san ke ce farin cikin rayuwata ko?" Ya faɗa cike da murya mai rauni. Maryam ta yi shiru na ɗan lokaci kafin ta amsa da sanyin jiki ta ce, "Na sani, kai ma hakan kake a wajena." Wayyo, e yarinya za ta kashe bawan Allah da soyayyarta. "Anya kuwa haka kika bar ni, miss?" Ta yi dariya bata biye masa ba. Wasa-wasa sai da suka shafe awanni suna hira kafin suka haƙura suka yi sallama da juna. Da safe kuwa jami'an NDLEA suka bazu a cikin makarantu mabambanta domin wayar da kan al'umma game da illolin shan ƙwaya da kuma hukuncin masu siyarwa idan aka kama su. Jami'ai uku aka turo, maza biyu mace ɗaya. Jami'in farko ya tashi bayan an haɗa yara a wuri guda, wato assembly. Bayan ya gaishe su ya gaya musu sunansa, Ofisa Isa. Ya ci gaba da magana. "Yara, miyagun ƙwayoyi ba abin wasa ba ne. Ƙwaya ɗaya tal na iya lalata ƙwaƙwalwa. Ƙwaya na iya kashe mutum. Ai kun ga abin da ya faru da abokinku Abdulmalik ko?" Suka amsa da eh. Ya ci gaba da magana ya ce da su, "To wannan shine sakamakon shan ƙwaya, kuma shi ake kira wasa da rai." Ya zaro waya yana haska wasu hotuna na 'yan shaye-shaye wanda suka lalace saboda shan ƙwayoyi ba bisa ƙa'ida ba. Saboda tsaban munin hotunan, sai gashi su rufe idanuwansu. Saboda yadda suka munance don murkicewa ya gaya musu, wasu kuma haukacewa suka yi gaba ɗaya, wasu kuma sun mutu. Jami'i na biyu Bola Sadiq ya tashi ma ya ci gaba daga inda Isa ya tsaya. "Muna kama masu shan ƙwaya ko waye shi, ko yara ne irin ku 'yan makaranta, kuma haɗa da iyayen mutum a kulle. Yara, kuna so a kama ku a kama iyayenku?" Da sauri cikin ihu suka ce, "A'a." "To ku guji shan ƙwaya. Duk wanda ya kira ke ce zo ya aike ki ko kuma wani wuri ku kai wani abu, ki ce a'a ba za ku ba. Idan an tashi daga makaranta a tafi gida kai tsaye, banda tsayawa wasa a hanya. Bare ku haɗu da masu shan ƙwaya. Suna amfani da ku 'yan makaranta. Suna sai da ƙwayoyi ba tare da kun san sayar da ƙwaya kuke ba. Ku kula da kowa. Ku kula da lafiyar ku, a daina baku ₦50. Ana saka ku sai da guba. Idan muka kama ku, ɗaure ku zami, shikenan kun daina ganin iyayenku." Suka amsa da ba za su kuma ba, sun daina. Jami'a ta uku ta miƙe ita ma ta ba da nata jawabin. Ta faɗi kaɗan daga illolin shan ƙwaya ta ce, "Kuna son kuna lafiya, kuna faɗawa cikin kwata bayan shan ƙwaya, ku ɗauka wai a gida kuke? Ko kuna son ku dinga tangaɗi a kan hanya, ana nuna ku ana zagin ku? Ko kuna so saboda shan ƙwaya ku zama mahaukata ko ku mutu? Ko kuna son ku zama 'yan ƙwaya marasa ilimi da natsuwa? Ko kuna son ku haukace?" Yara suka haɗa baki suka kuma cewa a'a. "To ku guji shan ƙwaya idan har ba likita ne ya ce ku siyi magani ku sha ba." Ta koma ta tsaya a gefe. Bayan wayar da kai aka raba takardun ilmantarwa, aka ajiye lambobin wayar da za su kira idan aka kuma samun wani yaron da sai da ƙwaya ko ɓata yara. Daga ƙarshe Malam Dattu ya ce, "Ɗalibai na, ku riƙe wannan karatun. Say no to drugs. Wannan ba iya darasi ba ne ba kawai, kira ne a gare ku.
Ku tsira daga wannan mugun abu, ku tsare juna. Wannan bita ta yi matuƙar zaburar da yara sosai, har suka riƙe karatun a kwanyarsu, saboda ba sa son a kama su ko kuma su mutu ko su haukace. Waɗanda suke sha ma suka yi alƙawarin denawa saboda sun tsorata da abin. Makarantu suka dinga samun sabon tsari na yaƙi da ƙwaya da haɗin gwiwa wannan hukuma. Waye, ya aka yi kasan sunana? Ya Allah, alhamdulillah. Ya furta a fili, Samir Ibrahim. Daga ɗaya ɓarin na bangon ya ce, ya aka yi ka zo nan? Ina Simit da Rashid, kada su ma an kawo su. Ban sani ba, amma da sun samu nasara a kaina. Paul ya yi tsaki ya ce, mutanen suna da basira da wayo. Ban sanya aka suka san na san komai a kansa ba, amma ina tsoron shirin su ya gama haɗuwa. Ina tsoron kar su samu galaba, domin ko idan aka ci gaba a haka, akwai gagarumar matsala. Paul ya sauke ajiyar zuciya ya ce, ko mun mutu mun bar shaidu, sai dai fatan su faɗa hannu na gari. Insha Allah. Samir ya ce, akwai abin da yake faruwa a cikin tsohuwar tashar nan ko ban fita ba? Na sani muna cikin tsohuwar tashar nan. Duk yadda aka yi akwai abubuwa a wurin nan wanda ba sa son a sani. Sun zaɓi nan ne kawai saboda ba a shiga wurin, an kuma tsorata da wurin. Ina gab da samun amshoshi na aka faɗo min da gawar wata a kaina. Daga nan ban san inda kaina yake ba. Sai tsintar kaina ne a nan ɗakin mai duhu. Tsawon watanni ban taɓa jin motsin ka ba. Shekaran jiya aka maido ni nan. Ina tunanin ma kashe mu za su yi a 'yan tsukun nan. Samir ya ce, takardun na bar su a gidana, ƙasan shuka. Na gaya wa matata za a zo neman su idan an zo ta ba da. To masu sauraro, bari mu dakata a nan. Za ku tara da ni a zuwan kashi na gaba domin jin yadda wannan badakala za ta ci gaba da kayawa. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.